Rayuwar da na fuskanta, kashi na 29. Umma ta ce, yayi maka kyau ai. Yarinyar nan akalla ya watan ta 2 a gidan nan, amma ko sau ɗaya baka taɓa damuwa da sanin wace ce ita ba. Kullum sai da gawa da girman kai da kake nuna mata. Ga kawai ta zo gidanku. Ina kula da kai da duk abin da kake mata. Ita ma Aminar ta yi min daidai da yadda take mu'amalantar ka, da wanda ya ce ba yi da kai, kai ma ai ba za ka yi da shi ba. Umma ki haƙuri dan Allah. Yanzu dai komai ya wuce, na yi kuskure kuma na amsa kuskure na. Insha Allah zan kuma yi ƙoƙarin gyarawa. Yanzu dai faɗa min wace ce ita dan Allah. Gyara zamanta Umma ta ce, Amina dai kawar Maryam ce wacce suka yi karatu tare a ƙasar India. Tun zamanin suna karatu Maryam bata da hira sai Amina. Duk inda za mu yi waya sai ta yi min hirarta, domin ta ce tana son yarinyar sosai a ranta saboda tarbiyyarta da kuma iliminta. Amma yawan ambatanta da Maryam ke yi, ban san ta ba, amma saboda yawan ambaton da take yi, na ji ni ma ina son ta sosai. Da aka ranar da na cewa Maryam ta haɗa ni da ita mu gaisa, Maryam ce mun, Umma na ai Minat yar ji da kanta ne. Ina faɗa miki duk kiran da nake miki nan gaisuwa ce kawai ke shiga tsakanina da ita, sai kuma harkar karatu. San ita ba mai son ƙawance ba ne ba. Ban sani ba ko dan ta ga ita ɗin yar masu kuɗi ce kuma mai ji da gata. Dan abbanta yana son ta sosai Umma, duk ƙarshen wata suke kawo mata ziyara. Dariya na yi mata a lokacin na ce, ki ce ke kaɗai ce kike shirmanki. Haka dai ya ci gaba da faruwa har zuwa sanda suka kammala karatunsu suka rabu. Maryam ta dawo cike da kewar Amina wacce suke kira da Aminat Beauty. Tun tana min zancen Amina har ta daina. Kwasam sai ranar ta zo min da zancen ta ga Amina cikin wani yanayi da bata taɓa zaton ganin ta a ciki ba. Nan Umma ta zayyane masa dukkan labarin Ummi kamar yadda ta faɗa musu ita da Maryam. Umma ta ƙarashe zancen tana faɗin, to ka ji wace ce Aminatu da alaƙarta da ƙanwarka Maryam. Bayan Maryam ta faɗa min ne, ta roƙe ta ne ta dawo gidan nan da zama saboda tana da tabbacin zan riƙe tamkar maminta. Ƙin yarda ta yi shine yasa ta kawo ta ta gaida ni. Daga nan tana na roƙo ta don ta zauna da mu. Ta nuna ta zauna da ni. Da ƙyar ta amince. To dama ni ma na tunanin haka tunda Maryam ta bani labarin ta, dan har cikin zuciyata na ji ina son ta. Ta san da ni na roƙe ta alfarmar kuma ta yi min saboda ganin girma na. To ka ji dalilin ta zamanta a tare da mu. Dan jikin Salman ya yi sanyi da jin labarin Ummi, ga wani tausayinta da ya ji ya dabaibaye sa. Ashe ta ɗin mareniya ce, babu uwa babu uba. Duk wani makamin yaƙinsa a kanta nan take ya ji ya zubar da su. Dole ashe ta riƙa ji da kanta saboda 'yar masu da shi ne kuma 'yar gata ne na faɗi. Ya san mahaifinta sosai zamanin rayuwar saboda yadda ya yi suna, hamshaki ne na buga a jarida, arzikinsa ba komai ba ne akan mahaifinta. Lalle ta fuskanci wata irin rayuwa. A zuciya ya sauke mai ƙarfi a kar ya kalli Umma ya ce, Umma san wannan kanwar mahaifin nata bata da imani kuma butulci, ta ci amanar yayanta kuma ta ci amanar zumunci, tabbas Allah ba zai ƙyale ta ba. Umma ta ce, sosai ma kuwa Salman, hakika ta tozarta ƙaunar da soyayyar da ɗan uwanta ya nuna mata, ta wulaƙanta zumunci, amma ai shi Allah mai sakayya ne da kuma hukunta duk wani azzalumi. Tabbas kuwa za ta amshi hukuncinta da hannunta. Wallahi na tausaya wa rayuwar Amina matuƙa. Yanzu da ta kore ta daga gidan, ina gidanta, in ba ta Allah ya ta da mutane na ƙwarai, wani hali za ta shiga? Ita ba ta yi tunanin ita mace ce mai rauni ba, kuma ba ta da inda za ta je ta fake. Za ta iya shiga cikin kowane irin hali a lokacin. Gaskiya matar nan babu Allah a zuciyarta. Ya ƙarasa magana yana fitar da huci. Umma ta ce, ni kaina na faɗi hakan. Ban ɗauka akwai irin mutanen nan a cikin wannan duniyar tamu ba sam wallahi. Salman ya ce, Umma wallahi akwai su da yawa, har ma da waɗanda suka fita mugunta da mugun abu. Mu da ke amsar kes kala-kala za mu baki labari. Wani kes ɗin ma aka kawo wallahi sai abin ya yi mugun ɗaure miki kai. Kiga kamar ba za a yi aikata irin wannan abun a duniya ba. Marayu da yawa suna shigar da ƙara akan danne musu haƙƙin su da ƴan uwan mahaifinsu ke yi. Abin ya zama yanzu kamar jira ake mutum ya mutu a yi baɓaƙarke akan dukiyarsu, a bar iyalinsu cikin kunci da baƙin ciki. Wasu ƴan uwan mahaifin ne za su amshi riƙon su da wannan dukiya. Da zarar sun samu dukiyar ta zo hannunsu sai su fara wulaƙanta 'ya'yan, suna cin zarafinsu, su mai da su tamkar bayinsu.
Bayan sun handame musu dukiyarsu. Yanzu san mutane ba sa iya riƙe 'ya'yan da ba nasu ba. Da zarar an mutu an bar musu, to za ki ga ana wulaƙanta 'ya'yan mutum. Yanzu fa ana nuna ma naka soyayyan ne na ganin idanunka, da zaran wannan idan ya kauce to sai ka ga abu iri-iri na bullowa na cin zarafi. Duk alkhairin da kai wa mutum ba abin mamaki ba ne ya buɗi baki ya zage ka a gaban 'ya'yanka ya kuma cutar da su bayan ba kai. Yanzu dai sai fatan Allah ya sa mu cika da imani kawai dai Umma, ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Umma ta ce amin summa amin. Mutanen duniyar nan sun zama abin tsoro. Baran ma yanzu kan kuɗi babu abin da ba a iya aikatawa. Dukiya, dukiya, dukiya masifa ce wallahi. Annabi yayi gaskiya da ya ce fitinar al'ummarsa dukiya ce. Salman ya ce gashi nan ai tana nan ta zama masifa iri-iri akan kuɗi, yanzu komai ma ana iya yi. Allah dai ya tsare mana imanin mu. Umma ta ce amin ya Rahman, tashi ka wuce aikinka, kar ka makara. To Salman ya ce yana miƙewa tare da ɗaukar jakarsa ya ce Umma ni zan wuce, a yi mana addu'a. Cike da ƙauna irin ta uwa da ɗa ta ce Allah ya ƙare muku, ya muku albarka, ya baku nasara a dukkan abin da kuka sa a gaba na alkhairi. Allah ya shiga cikin lamuranku, ya yi muku jagoranci. Cike da jin daɗin addu'o'in ta gare su wanda ya kullum bakin take furta musu ya ce amin summa amin ya Allah. Umma mun gode, Allah ya amsa mana, sai na dawo. Ya ta amsa da Allah ya sa a dawo lafiya. Ya ce amin Umma. Ya faɗa yana rataye jakarsa ya fice, zuciyarsa cike da son ganin Ummi, domin yanzu duk wani haushin nata da yake ji yake ji duk ya daina ji. Burinsa yanzu kawai ya sanya ta farin ciki da ji kamkar tana tare da iyayenta da ta rasa ni. Cikin satin mu ta fara aiki a ofis na Salman cikin nasara da dafawan Ubangiji sosai take farin ciki da komawar ta kan aikin da take matuƙar ƙauna. Kallo ɗaya zaka yi mata kasancewa tana cikin farin ciki. Jinta take yi tamkar wata sarauniya ga halin masu matuƙar ƙaunarta don son farin cikinta ga aikin wanda yake sanya ta farin ciki. Yanzu abu ɗaya ya mata saura a rayuwarta shine ta samu miji wanda take so yake santa. Daga haka babu abin da ya rage mata sai fatan cikawa da imani. Bangaren Salman sosai yake shige mata, wanda hakan ya haddasa musu shakuwa mai ƙarfi. Sun tana batsar da shi da nuna ko in kula din ta gare sa har ta watsar da makamanta saboda ganin yadda yake son saka ta cikin farin ciki da kuma kyautata mata. Tare suke tafiya gurin aiki, tare suke dawowa. Wata rana ta tuka so, wata shi yake tuka, saka rayuwa take tafiya gwanin burgewa da ban sha'awa. Salman ya fahimci ya kamu da soyayyar Ummi ba ta wasa ba, amma ya rasa ta ina zai bayyana mata sirrin zuciyarsa. Hakan har abin a zai bar abin a zuciyarsa ba tare da ya san da ita ba. Bangare ɗaya kuma zumuncin Ummi da Mama Arfa da Hafiz na ci gaba da wanzuwa. Ɗakin da ta bari an saka wata 'yar hayan a ciki. Duk bayan sati ɗaya ko biyu Hafiz yana zuwa su shahirarsu. Hakan ba ƙaramin bawa Salman haushi yake yi ba, saboda yaron yana son Ummi. Amma haka yake danne zuciyarsa baya nuna, saboda ya lura Ummin tana farin ciki sosai tana tare da yaron. Shi kansa shaida ne akan yadda yaron yake da barkwanci da ban dariya. In kana hira da shi babu shakka sai ka nishaɗantu. Wannan wata baiwa ce da Allah ya masa wanda ba kowa yake da ita ba. Kamar kullum zaune suke a falon nasu bayan sallar isha suna hira ciki da farin ciki har Daɗi wanda ya dawo ƙasar a satin. Dadi ne ya kalli Salman ya ce Salman, wai sai yaushe zaka fito da mata kai aure ne? Ka duba fa ga har ka fara tsofewa. Ga dai Saminu nan har da yara biyu, matarsa na nan da cikin na uku, amma kai ko maganar auren ma baka yi, kai abin ma baya baka kunya? Tunda Daɗi ya fara magana Salman ya kasa da kansa. Umma ta ce gara dai ka faɗa masa, kila ya fi jin maganar ka. Yaro sai ka ce wanda aljana ta aura. Ya dariya Umma ta ce kai Umma, ba wata aljana da ta aure sa, kawai da yanda na lura da ya Salman tsoron mata yake ji. Da sauri ya dago ya kalle tare da wurga mata ya ce a'a ba tsoron su ba, firgita nake yi idan na gansu. Har wani abin tsoro ne a tattare da ku? Dadi ya ce ai na ga alama maganar Amina gaskiya ne, in ba tsoron nasu kake ji ba me yana ka zaɓo ɗaya a cikin su har yanzu? Turo baki gaba kamar ɗan ƙaramin yaro ya ce Dadi ni fa har yanzu ban ga wacce ta mun ba ne ba. Wani da Umma ce ta ce baka ga wacce ta maka ba? Yanzu Salman duk irin ƙasashen da ka zaga da yawo da kai a cikin ƙasar babu wanda baka je ba, ka ce baka ga macen da ta maka ba. Kai ko wace irin mace kake so haka? Kasa da kansa ya ba tare da ya ƙara magana ba. Ummi kuwa dariya ce tace Umma kawai abin da za ku yi shine ku laluba cikin dangi ko arasa da wata, dan ba mace da za ta burge ya Salman, ku taimaka masa kawai kafin ya ƙarasa tsofewa kamar yadda Daɗi ya faɗa. Dada Daɗi da Umma su ma suka yi. Daɗi na faɗin kin kawo shawara mai kyau Aminatu, ina ga abin da zan yi kenan. Salman ko harara yake yi aika wa Ummi tare da tsare ta da idanunsa. Umma ta ce ka bar hararar min yarinya haka nan, ai gaskiya ta faɗi, dama akwai Nafisa yar Antiluba da ke karatu a Sudan, Ina ga da ita kawai za mu haɗa ku aure mu huta. Kamar Salman ya yi kuka ce, "Wallahi Umma, in kuka haɗa da wannan yarinyar guduwa zan yi." Da sai Umma ta fashe da shi ta ce, "Guduwa kuma ya Salman? Ni dai na san mace ce take gudu ma aure, ba namiji ba." Kalla yanda take dariya yake yi, ba ƙaramin kyau ya ƙara mata ba, wani wutar soyayyarta yana ƙara ruruwa a cikin zuciyarsa. Umma ta ce, "Faɗa masa dai, in ya gudu ma zai dawo ne." Daɗi ne ya kalle sa cikin serious voice ce, "Salman, duk maganar wasa ta kau. Na gaji da kallon ka haka nan, don haka tunda ka kasa fitar da mata, ni zan zaɓa maka da kaina kamar yadda Amina ta ce, don hakan shine mafita. Amma ina dalili kamar ka a ce babu aure? Yanzu fa in ban mance ba shekarunka 39 kenan. To na gaji." Kwawa fuska Salman yayi kamar zai kuka. "Da Allah da ka ƙara min lokaci, wallahi zan fito da wacce nake so nan ba da jimawa ba. Wallahi ba zan iya jure auren haɗi da kuke so ku yi min ba." Dada ya ce, "Na farga na gama magana ta, haka babu wani lokacin da zan ƙara maka. Ka je ka fara shiri kawai, dan na lura in muka riƙa biye maka sai ka shekara 50 tukunna kamun za ka yi auren." Ganin da Salman ya yi daɗi da ba sauraron su zai ba, gashi in yayi wasa wankin hula zai kai sarari, sa ce, "Daɗi, ni fa na riga na samu wacce nake so." Kallon su suka yi duka, har da daɗin da umman suna haɗa baki gurin wace ce ita. Wani irin murmushi saki, "Yarku ce Amina." Ware ido Umma ta sosai tare da dafa kirjinta dan abin ya zo mata a unexpected. Ta ga ita ko umman murmushi ta mai nuna tsantsan farin ciki ce, "Wacce Aminar kenan haka kake nufi?" Ba tare da kunya bace, "Ga ta nan zaune, yarki ta gaban goshi muke mana." Washe baki Umma ta cike da farin ciki ce, "Masha Allah, abu yayi daɗi. Allah ya sanya alkhairi, ya sa ayi za a yi da mu. Ashe dama mu kuka maida shashashe, kun san me kuka shirya." Ta ƙara magana tana kallon Ummi. Da sauran Ummi ta yi ƙasa da kanta. Cike da nauyin Umman tana ji gabanta na dukan uku uku. Me yasa Salman zai mata haka? Dama yana son ta shine bai tunkare ta ba da zancen ba sai a gaban su Umma. Gaskiya Salman ya shammace ta. Ita ba taɓa kallon sa matsayin masoyi ba, matsayin yaya ta ɗauke sa, amma yanzu ba ta da bakin da za ta buɗe ta ce ba ta son sa ko dan daraja da kimar iyayensa. Muryar Daɗi ne ya katse mata tunani inda yake faɗin, "Abu yayi daɗi, dama kun san kuna son juna shine kuka bar mu cikin duhu, kuka mai da mu abokanayen wasan ku." Salman ne amsa da faɗin, "Daɗi, ni ne dai nake son ta, ban san ita ba dan ban taɓa gaya mata ba." Umma ta ce, "Ba yanzu na ji." Kallon mi wacce ta soyar da kanta ƙasa ce, "'Yata, kin ji batun yayanki, ina fatan zaki amince da shi." Kamar ƙasa ya tsage ta shike haka Ummi ta ji. Cikin ƙasar murya ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Umma, ai ku iyayena ne, duk abin da kuka ga ya dace da ni kawai ku aiwatar min, ni mai biyayya ce a gare ku." Tana gama faɗa kan ta miƙe ta ɗaki da sauri cike da kunya. Dariya Daɗi da Umma suka yi suna saka mata albarka, yayin da farin ciki lulluɓe Salman dan bai ɗauka za ta amince masa haka da sauƙi ba. Cike da farin ciki wa iyana Salama ya wuce ɗakin sa. Umma da Daɗi kuwa tattauna suka ci gaba dai akan al'amarin tare da cewa ya kamata a zo a sayar da ranar aure dan ba za a tsaya ɓata lokaci ba. Sun daɗe suna tattaunawa kafin suka miƙe sun su ma don zuwa su kwanta. A ɓangaren Ummu kuwa, tunda ta shiga cikin ɗakin take ta juye juye akan katifarta, san babu soyayyar Salman a cikin zuciyarta, amma ya zamar mata dole ta sanya sa sabida ba za ta iya kin jinin su Umma ba. Bacin haka ma ita kanta tana buƙatar aure a yanzu, gara ta auren ta huta ko za ta samu nutsuwa. Haka dai ta juye har bacci ya barawo ya zo ya sace ta. Ta baske cikin mota kayan ta zuwa gurin aiki. Tunda suka fito babu wanda ya wa dan uwansa magana. Ita Ummi ma sam ta kiyarda sa da ido da shi, yayin da shi kuma yake ta satar kallanta. Ganin shirin nasu ya yawa ne yasa ya ce, "Amina, me yasa ne kike ta wani share ni tunda muka fito? Na san dai yanzu Amina da Salman babu faɗa tsakanin su. Ko wani laifi Salman din yayi ne bai sani ba." Idanunta na kallon sun tace, "Mhm." Da kallon ta yana ci gaba da tukin sai ce, "Wani irin laifi ne haka ake min irin wannan hukuncin haka?" Jiyawa ta ta kalle sa ta ce, "Me yasa ka yi min haka, Salman?" Faka motar yayi gefen titi ya juyo yana kallon ta. "Mene wanda ranki bai so ba shi, Amina?" Idanunta still na kansa tace, "Dan me zaka faɗa wasu Umma kana sona ba tare da ka faɗa mun ba?" So yake kallanta cikin wani irin yanayi kafin ya buɗe baki ce, "Amina, hakan da na yi laifi ne dama? A ganina na yi abin da ya dace ne saboda ina kallon wankin hula zai kai ni dare. Ko ba kya sona ne, Amina?" Ya ƙarasa tambayar cikin wata irin murya. Ƙasa ce da idanun saboda yadda idanunsu suka yi mata nauyin kallo. Me yasa ne ta yi masa wannan tambayar? Tunda har ya riga da ya furta da ta yi shiru kawai, dan ta san bata da bakin da za ta ce bata son sa.
Mene ne ma na tuhumarsa? Ta san dai ko ita ya tunkara da batun soyayya ba za ta ki amince masa ba, balle ya dangana da iyayensa masu karamci da mutunci. Katse mata tunanin yayi ta hanyar sake faɗin, ba kya so na ko Amina? Yanda ya magana sai da ta ɗago idanu ta kalle sa cikin sauri ta ce, dan Allah ka bar faɗin haka ya Salman. Ta ya zan ce bana son ka kuma? Waya a zuciyar zuciya ya sauke sai ce, to in dai kina so na, menene tuhuma ta akan faɗa wasu daɗi? In turo bakin ta cike da jikuba ta ce, kawai na ji haushi ne. Cike da shauƙi ya ce, haushin me kenan? Siyar bakin ta a zumbure sai ka ce wata yarinya ta ce, baka fara faɗa min ba mana. Dariya ya ce, kai na bisa wuya na sarauniyar mata, ban san hakan zai ɓata ranki ba ne, ai da ban faɗa musu ba. Yanzu an bayin dama zan iya faɗin abin da ke raina. Daga masa kai tai ba tare da ta yi magana ba. Gyara zaman sai sosai yana kallon ta ce, ina mahaukacin ƙaunar ki Amina, ba zan ce ga lokacin da zuciyata ta fara son ki ba, kawai dai ni na san ina son ki, so wanda zan iya ba da rayuwata domin ki, zan iya sadaukar da komai domin farin cikin ki. In na ce komai ina nufin komai fa Amina, ban san ta ya zan misalta miki irin son da nake miki ba. Ni dai alfarmar da nake nema gare ki kawai ki amince da ni, ki min alfarmar nan yin rayuwa tare, ki min alfarmar rayuwa tare da ni. In kika yi min wannan kin gama min komai a rayuwata. Za ki iya min wannan alfarmar Amina? Ina ta dago ta kalle tare ba tare da daga maka kanta ba alamar eh, sannan ta buɗe baki ta ce, zan yi maka kuma ya Salman, matuƙar hakan kake so. Kun yi min komai a rayuwata, kun tallafe ni a lokacin na rasa matallafi, kun zamar min dangi, yan uwa, iyaye a lokacin da duk na rasa su. To ni dan me zan kasa maka wannan alfarmar? Na amince zan rayu da kai a ƙarƙashin har ƙarƙashin inuwar aure har ƙarshen rayuwata. Fata na Allah ya tabbatar mana da alkhairi a rayuwarmu baki ɗaya. Cike da shauƙi da jin daɗi Salman ya ce, da gaske kike yi Amina? Kin amince da ni? Gaskiya na yi matuƙar farin ciki kuma na ji daɗi. Insha Allah na yi miki alƙawarin ba za ki taɓa nadama da amincewa da ni ba. Zan saka ki cikin farin ciki na har abada. Ba zan taɓa bari ki kuka ba in dai muna tare da ke kuma ina cikin rayuwarki. Murmushi ta saki mai bayyana ƙora ta ce, na gode sosai da alƙawarin da kai. Ni ma zan yi ƙoƙarin gurin ganin na baka farin ciki kwatankwacin wanda zaka bani. Ni ma ba zan taɓa bari kai kuka da ni ba. Salman ji yake kamar ya rungume ta a jikinsa. Cikin shauƙi da sassan ƙaunar ta ya ce, ina godiya sarauniyar mata. Murmushi kawai ta yi ta gyara zaman tare faɗin, mu je kar mu yi latti. Ba tare da musu ba ta tayar da motar suka ci gaba da tafiya, yana ci gaba da faɗa mata irin soyayyar da yake mata. Soyayya ce Salman da Ummi ke yi na gudanarwa mai ban sha'awa da burgewa. Duk da Ummi ba wai za ta ce tana son Salman ba ne, amma tana iya ƙoƙarinta gurin nuna masa soyayya da ganin kuma ta koya wa kanta son sa. Maryam ba ƙaramin murna ta yi ba ta jin soyayyar Ummi da yayanta, dan ba ƙaramin so take wa Ummin ba. Su ko su Umma ganin sun haɗa kansu ne yasa suka fara magana sai da ranar auren su. Ba tare da bata lokaci ba kuwa aka tsaye da ranar auren wata 3 masu zuwa. Dare shine waliyin Ummi, yayin da ɗan uwansa ya mishi waliyincin Salman ɗin. Sun yi komai ba tare da saka bidiyoyi ba, domin sadaki kawai Daɗi ya ce za su bayar, baya buƙatar komai akan bikin ɗiyarsa. Su albarkan abin kawai suke nema. Farin ciki da murna a gurin Salman kamar an masa bishara da gidan aljanna. Su kansu iyayen nasu suna farin ciki da auren ɗan nasu, bai da suka tabbatar zai auri yarinyar kirki, abin burin kowane ɗa namiji. Nan aka fara shirye-shiryen biki ba tare da ɓata lokaci ba. Wani shari'a ce ya taso musu wanda take musu wahala. Yarinya ce wani ɗan hamshaki mai kuɗi ya yi wa fyaɗe. Iyayen yarinyar talakawa ne sosai, suna neman a ƙawatar wa ɗiyarsu haƙƙinta, yayin da shi kuma uban yaro yake amfani da kuɗinsa yake so ya watsar da batun. Kuma yaron ƙiri-ƙiri ya amsa laifinsa, ya ce shi ba shi ne ya yi mata ba. Yayin da yarinya ta dage akan lalle shi ne. Ummi da Salman sun iyayen su na ganin sun samu ƙwaƙƙwaran hujja da za a ɗaure yaron, amma sun kasa. Duk wata hujja da suke sanar suna da ita, sai an kai shiga kotu da ita sai abin ya lalace. Sosai uban yaron yake amfani da kuɗi gurin lalata musu duk wata hujja da take ganin sun samu. Baki ɗaya cikin satin kansu yayi zafi da yawa. Yau bayan zaman kotu fitowa suka yi ransu duk a jagore domin ba su samu nasara ba. Hakan yasa alƙali ɗaga shari'a nan da sati 2 masu zuwa. Wani ya tabar musu daga ranar in ba su kawo wasu hujja mai ƙarfi ba, za a yi watsi ne da shari'ar. Gaba ɗaya duk jikinsu yayi sanyi. Haka suka shiga mota suka bar harabar kotun suka nufi gida. Ba wanda ya iya wa ɗan uwansa magana har suka shiga cikin gidan.
Yana kai daidaita fakin, Ummi ta yi shirin jakarta ta fito ta yi cikin gida. Shi ma fitowa ya nufi cikin gidan, zuciyarsa na masa zafi akan yadda shari'ar tasu ta kaya. Kowa ɗakin sai nufa ba tare da sauraron komai ba. Ummi na shiga ɗaki wurgi ta da jakar nata akan gado, ita ma ta faɗa saman gado tana sakin wani irin numfashi. Huci mai zafi tabbatar da bakinta tare da lumshi idanunta, tana tunanin yadda za ta bullo wannan shari'ar. San bata san waɗannan azzaluman mutane su yi nasara a kansu. Gashi sati 2 ya rage musu, dole su yi iya ƙoƙarin su dan ganin sun yi winning akan mutanen nan. Ba za ta taɓa bari a danne wa yarinyar na haƙƙinta ba, dole sai an hukunta wannan yaron, sai ta ga ƙarshen kuɗin uban nasa, domin ta yi alƙawarin sai ta tura ɗan nasa gidan yari. Miƙewa sai ta faɗa ta da ta yi wanka tare da ɗauro alwala don ta ji a ranta ta ji ana kiran sallar la'asar. Tana fitowa wata riga doguwa mara nauyi ta sanya, ta saka hijab har ƙasa tare da shimfiɗa sallaya ta tada kabbara. Ta jima tana addu'a. Bayan ta idar da sallar tana ta miƙe ta cire hijab ɗinta ta ninniƙe shi tare da naɗe sallayar, shi ma ta ninke ta ijiye shi inda ya dace. Ta kalla ta ɗinta ta janyo ta ciro sa tare da ɗaukar wayarta ta fito daga ɗakin ta nufi gadin. Ko abinci bata tsaya nema ba, Umma ba ta nan yau, tana gidan bikin ƴar ƙanwarta, ƴar ƙawarta. Tana isa gadin ɗin wata 'yar rumfa ta nufa inda aka jera wasu fararen kujeru. A gurin gwanin burgewa tana isa ta ja kujera ɗaya ta zauna tare da janyo teburin da yake tsakiyar gurin, ta ɗaura laptop ɗin nata ta fara aiki a ciki ci da ƙwarewa. Tana tsaka da yin aikin ta ji Salman na ɗago, ta ji sallamar Salman, ɗago kanta ta yi ta kalle sa na amsa masa sallamar, murmushi yayi mata, ita ma ta maida masa. Jan kujera yayi ya zauna yana fuskantar ya ce, na shiga cikin gida ban ganki ba, nace duk yanda aka yi kina nan. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma like ma page na gaba.